Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri ko abin a wannan bidiyon zan ce. Barkamu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau za ku ga na yi shigar a haka a wani bambarƙwai. Wato raina ne a fusace, raina ne a ɓace. Wannan 'yar jaridar ta gidan rediyo BBC Hausa da take a jamhuriyar Nijar, wato mai suna Tchima Illa Issoufou, ta tunzura ni, ta hargitsa ni, ta yayyakuta min tunani, ta ɓata min rai duk inda shike, ta cakulo min shi. Saboda ta jima tana cin mutuncin mu, tana mana ƙarya tun da aka yi juyin mulki a ƙasar mu Nijar, take ƙaga ƙarairayi tana yaɗa su a tashar su ta BBC Hausa. Saboda su karnan Yahudawa ne, da su ake amfani ana yaɗa farfaganda a cikin ƙasar mu domin a rikita mu na ƙasa. To illa Tchima Illa Issoufou, ki saurare mu da kyau ki ji, mu 'yan Nijar, 'yan ƙasa na gari, 'yan kishin ƙasa. Ki saurare mu da kyau ki ji abin da za mu gaya miki. Idan ba ki ta hanyar sharara ma ƙasar mu ƙarya ba, za mu ci mutuncinki a duk lokacin da muka dawo muka waiwayo ki. Za ki gane kurenki, Tchima Illa Issoufou. Ina fata kin fahimta da kyau. Yawwa. Kin ce wai tun da aka yi juyin mulkin nan zuwa shekaran jiya da kika gabatar da shiri a gidan rediyon naku, kin ce wai tun daga ranar da aka yi juyin mulki a zuwa wannan ranar ɗaruruwan sojoji ne da fararen hula aka kashe. Wanda wannan kowa san ƙarya ne. Dama kin jima kina yaɗa ƙarairayi a kan waɗannan shugabanni namu masu albarka da Allah ya kawo mana na CNSP. To ta Allah ba taku ba. Da ku da karnan da suke turo ku, wato su ɗiyan aladun naku da Turawa masu jajayen kunnuwa na can yammacin duniya kenan. Duk wani shiri da kuke da shi na ku ga cewa kun lalata mana tafiya a waɗannan ƙasashe namu na AES, ba za ku ci nasara ba da ikon Allah. Ba za ku ci nasara ba, Tchima Illa Issoufou. Ki sa wannan a cikin kunnuwanki. Wallahi za mu ci mutuncinki a duk lokacin da muka juyo miki. Yanzu muna miki 'yar gida-gida ne saboda ki fahimta, ki daina, ki sa ki natsu, ki sa Allah a ranki. Amma a lokacin da muka dawo kanki, idan baki daina ba, to za mu kwance kwance mu shirga miki rashin mutunci. Allah tallahi. Yawwa. Wannan shine ɗan tsokaci na a kanki. Amma idan kika koma, to za mu juyo kanki, za mu kwance kwance mu shuka miki rashin mutunci. Allah. Wai kar ki ga muna wai shiru shiru. Hausawa suka ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne ba, shirin faɗa ne. Don haka shiru shirun da muke yi ba wai mun ƙyale kina ba, a'a. Muna bi ne a komi a sannu a hankali saboda mu mun fi son komi, ba ma buƙatar a yi rigima a cikin al'amura. Mun fi son duk abin da za a yi shi, a yi shi a cikin ruwan sanyi, a ƙare shi a cikin ruwan sanyi ba tare da an cutar da kowa ba. Wannan shi ya sa muka ga cewa, muka ga dacewar mu yi miki nasiha akan waɗannan ƙarairayi da kike yaɗawa ba wani amfanar da ke za su yi ba. To ko ki daina ta ruwan sanyi ko ki daina ta hanyar da ta fi dacewa da za ta dace mu ɗauka a kanki, ko kuma mu shawarci su waɗannan shugabanni namu masu albarka su doɗe muna wannan kafa taku ta BBC Hausa wadda take yaɗa farfaganda da sharri da ƙarairayi, wanda dama ita kafar taku ta shahara akan haka. Tun ba yau ba dama kun shahara da ƙarairayi. To daga ƙarshe dai ina ce miki dai Allah ya shirya mana ke, Tchima Illa Issoufou. Idan mai shiryuwa ce ke, idan ba mai shiryuwa ba ce ba ke, to Allah Ubangiji ya wargaza mana al'amarin ki mana ɗaiɗaiɗai da ke. Wannan shine saƙona a gare ki daga 'yan kishin ƙasa.
Insha Allahu. Allah ka tsare muna wayannan shugabanni namu na ƙasashen AES, ka tsare muna ƙasashen mu, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wayannan ƙasashe namu na AES. Ya Allah, ka ƙara ɗaukaka ƙasashen mu, ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ka rusa kafirci da kafirai ya Allah. Allah, wayannan shugabanni namu guda uku na AES, Allah Ubangiji ka ƙara musu ƙwarin gwiwa da imani da tausayin talakawa da son aiki domin talakawa, domin ƙasashen su ci gaba ya Allah. Allah, muna roƙonka dare da rana, Allah ka taimake mu, ka taimake shugabanninmu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Allah ka azurta ƙasashen mu da arziki mai yawa mai albarka. Na barku lafiya.